Shugaban ƙungiyar lauyoyin Isra'ila ya aike wa kotun ƙolin ƙasar buƙatar dakatar da ƙudurin dokar da 'yan majalisa suka amince da shi, wanda zai yi garan bawul a fannin shari'a. Shi ma jagoran 'yan adawa Yair Lapid ya ce zai rubuta irin wannan wasiƙa. A lokaci guda kuma likitoci a sassa daban-daban na Isra'ila sun fara yajin aikin gargaɗi na kwana guda kan matakin na gwamnatin Netanyahu. A daren jiya kuma dubban masu zanga-zanga sun yi taho mu gama da jami'an tsaro a wajen ginin Majalisar Dokokin Isra'ila da ke birnin Kudus.
After the turmoil of yesterday, where the streets here in Jerusalem were full of angry
Sai dai wakilin BBC ya ce bayan masu zanga-zangar sun wato fusatattu sun fara kwashe kayansu da tantuna bayan abin da ya faru a jiya a birnin Kudus, inda masu zanga-zangar suka fusata kan amincewa da dokar da za ta rage wa kotun koli ƙarfin iko, musamman ma dai kan wasu matakai da gwamnati ta ɗauka. Birtaniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun nuna damuwa kan ƙudurin da kuma wato fargabar abin da zai faru a nan gaba. 'Yan kwana-kwana a Girka sun ce ɗaya daga cikin jiragen sama na kashe gobara ya faɗi a tsaunin Evia wanda ke ɗauke da fasinjoji biyu. Hukumomin Girkar dai sun yi shirin ko ta kwana a gurin shakata na Crete tare kuma da gargaɗin mazauna yankin su ɗauki matakin kariya sakamakon matsanancin zafin da ake fama da shi da kuma gobarar daji.
At first light this morning, firefighting aircraft took to the skies to drop water onto the
Wakilar BBC ta ce da safiyan nan 'yan kwana-kwana sun yi amfani da jirgin sama domin zuba gobarar dajin ruwa, to amma kuma lamarin ya ci tura sakamakon ƙaƙƙarfar iskar da ake fama da ita da ke kuma rura wutar. Wani ministan ƙasar David Vasili Kilias ya ce an ɗauki matakin rufe filin jirgin sama na Sicily sakamakon yadda wutar ke ƙara munana a dazukan da ke kusa da wurin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara aikin kwashe miliyoyin gangunan ɗanyen mai daga jirgin ruwan dakon mai da riɓe a tekun Yemen domin kaucewa mummunan bala'in da hakan ka iya haddasawa. Za dai a kwashe makonni 2 ana kwashe man daga tsohon jirgin wato jirgin ruwan samfurin FSO2 Sefa wanda Yemen ɗin ke amfani da shi domin ajiyar mai a tashar ruwa ta Hudaida.
The vessel could have exploded or broken apart, spilling as much as four
Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan ke cewa jirgin ruwan ka iya kama da wuta ta koma ya dare gida biyu, hakan kuma zai sanya mai ya malala a tekun da kuma gurɓata muhalli. Daga nan masunta za su rasa kifin kamawa, dubban mutane kuma za su rasa ayyukan yi. Shekaru 8 kenan dai rabon da a duba lafiyar jirgin tun bayan fara yaƙi tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Houthi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne kuma aka rufe dubban wuraren gyaran gashi da jiki a ƙasar Afghanistan bayan cikar wa'adin da gwamnatin Taliban ta gindaya. A watan jiya ne dai suka ba da wannan umarni, inda suka bayyana kwalliya irin su gyaran gida da ƙara wato da ƙara tsawon gashin ido da abin da ya saɓa wa addinin Musulunci. Taliban ɗin kuma ta ƙara da cewa ana ɗora wa iyaye hidimar babu gaira ba dalili kan biyan kuɗin kwalliya amarya da kuma gyaran gashi. A makon da ya wuce jami'an Hisba na Taliban suka yi amfani da feshin ruwa domin tarwatsa masu zanga-zanga kan matakin. A wani ɓangaren kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana aiki tuƙuru domin ganin an janye haramcin, saboda an yi kiyasin sama da mata 60,000 ne za su rasa aiki a Afghanistan a wannan lokaci. Hukumomin lafiya a Burkina Faso sun ba da damar fara yi wa yara ƙanana sabuwar rigakafin cutar malaria da kuma fatan miliyoyin mutane za su tsira daga wannan cuta. Rigakafin mai samfurin R21 wadda tuni ƙasashen Ghana da Nigeria suka amince da rigakafin da kuma a yi wa yara 'yan watanni 5 da haihuwa zuwa shekaru 3 su ma za su ci gajiya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yara 'yan waɗannan shekarun ne ke cikin haɗarin rasa rayukansu saboda cutar ta malaria, lamarin da ke haddasa mace-macen yara musamman ma dai a Burkina Faso. Kamfanin Serum na ƙasar India shine zai samar da miliyan 200 na rigakafin a kowace shekara. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Badriyya Tijjani Kalarawi, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu soma daga Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun harbe Falasɗinawa mayaka uku a wani bata kashi a yankin gabar yamma da kogin Jordan kusa da birnin Nablus. Jami'an Isra'ila na cewa lamarin ya auku ne a yankin tsaunin Gerizim da wasu tsirarin Yahudawa na asali da ake kira Samaritans ke zama. Gade Bilkisu Babangida da ci gaban wannan rahoton.
Wani faifan bidiyo ya nuna wasu maza a kan titi da kuma karan harbe-harbe kafin a iya ganin sojojin Isra'ila biyu a fili suna harbi a daidai kan wata mota.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce Falasɗinawa 'yan bindiga sun harbi dakarunta waɗanda suka mayar da martani tare da hallaka duka ukun. Isra'ila ta bayar da rahoton cewa an kai harbin ne akan wani ɗan ƙaramin ofishin sojin da ke kula da kuma kare 'yan tsirarin al'ummar Samaritan. Wani mazaunin yankin mai suna Kusai ya bayyana abubuwan da ya shaida.
الجيش يعني دائما بوقف على البوابة.
Ya ce a koda yaushe dakarun Isra'ila kan tsaya a bakin ƙofa. Mutanen sun ajiye motar a nan, kana suka sauko tare da makamansu. Daga nan sai suka fara harbin juna, sun yi arangama da juna.
بعض اشتبكوا مع بعض.
Wani likita Bafalastine, Hamid Ahmad, ya ce sun kasa zuwa kusa da wurin da lamarin ya faru.
تم إبلاغنا تقريبا على الساعة 6:30 عن وجود اشتباك مسلح على بوابة الطور وعن وجود.
Ya ce an sanar da mu da misalin ƙarfe 6:30 na safiya cewa akwai arangamar masu riƙe da makamai a bakin ƙofar Altur, kana kuma an samu mutane huɗu da suka jikkata a yayin arangamar. Motocin ɗaukar marasa lafiya biyu sun garzaya zuwa wurin, amma dakarun Isra'ila 'yan kama wuri zauna suka hana su ƙarasawa zuwa yankin da lamarin ya faru.
هي من قبل قوات الاحتلال من الوصول إلى موقع الحدث.
Rahotannin Falasɗinu sun nuna cewa sojojin Isra'ila sun riƙe gawawwakin nasu. Hakan da yana zuwa ne a yayin da tashe-tashen hankula ke ƙara ta'azzara a yankin gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye, inda aka hallaka Falasɗinawa fiye da 160 da Yahudawa 30 a cikin wannan shekarar.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, rahotanni daga jihar Zamfara na cewa akalla mutane 30 ne suka mutu, ciki har da sojoji bakwai, a wani harin kwanton bauna da 'yan bindiga suka kai a wani ƙauye na jihar. Lamarin ya faru ne a yammacin jiya Litinin, a daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa sojoji sun kuɓutar da mutane kusan 50 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Bukuyum, duka duka dai a jihar ta Zamfara. Ga dai rahoton Abdu Halilu.
Rahotanni na cewa tun dai lokacin da aka samu labarin barayin dajin na ɗarma ɗamara domin tunkarar jami'an tsaron da ke yankin, su ma jami'an tsaron suka yi nasu shirin domin tunkarar barayin, sai dai barayin suka ma jami'an tsaron kwanton bauna. Honorable Sagir Mika Ilu Dan Gulbi, shugaban kwamitin tsaro da harkokin cikin gida a majalisar jihar Zamfara, na cewa.
Abin da ya faru jiya rana na haka, na samu kiraye-kiraye daga al'umma yanki na daga can gefen wajajen wani gari da ake cewa Kalgo, na cewa barayi suna taruwa wurin su adi da sallah da damina suna taruwa wurin. To na yi ƙoƙarin communicating da su jami'an tsaro a lokacin da abin ke faruwa. An kira shi kwamishinan yan sanda, ya yi mun reply na cewa suna security meeting tare da gwamna, kuma ni kira shi brigade commander na jiha, shugaban sojojin, sai ya mun text message na cewa in ba shi na abin da ke faruwa. Na tura mishi da very unfortunate da ya ɗauki abin da ya kamata, abin da zai faru ya riga ya faru. Don sun taso tun daga can yammacin yan tasha ne suka ratsu wannan dajin na gefen sun ji arewa gare ta har suka shigo suka so shiga wannan gari na Kango inda wannan abin ya faru.
Bayan karan batta karen da aka samu tsakanin barayin da jami'an tsaron a wurin da lamarin ya faru, kamar ko an samu salwantar rayuka ne, sai Honorable ya ci gaba da cewa.
Sojojin lokacin da suka samu labarin cewa barayin sun taso magarin Kango, to ana tunanin ko Kangon za su shiga ko Dan Gulbi. To su ne wannan sojojin na Kango da 'yan sa kan garin haɗin gwiwa da su don suke ta ƙoƙarin dai ganin cewa abubuwan ba su faru ba. Sai suka fita zuwa jeji don su tsare su, don kada abin ya zo cikin gari, don kada abin ya ɓaci. Da suka yi ashe sun kwanta musu, don kashe sojoji guda bakwai daga cikinsu, kuma sun kashe mutum 26. Mutum tara suna asibiti yanzu haka.
Zuwa yanzu an da suka mutu an yi jana'izar su?
Eh, an yi jana'izar su yanzu ba a jima da karewa da jana'izar su ba. A nan garin Kango, Kangon Garaci ta masarautar Ɗan Sadau da ke nan na Ɗan Gulbi.
Zuwa yanzu kamar yaya hankalin jama'a yake a wannan yanki?
Gaskiya magana ta gaskiya, tsakani da Allah muna cikin tashin hankali. Don yanzu mun ke magana da kai ma, waɗancan ƙauyuka namu da ake can iyakan mu da Kebbi, irin Farin Ruwa, Getso, Ɗan Hayin Getso, duka tashin hankalin ya ɓaci, suna kuka, sun kira ni suna neman ɗauki. Komai nasu ya yanke na rayuwa, mutanen sun cycle na sun samu tsakiya, ba su iya fita su nemi abin da za su zama su rufe wanda za su ci a rayuwarsu. Muna cikin tashin hankali gaskiya ba ƙarfi.
Kamar yanzu akwai tunanin da ake na wasu matakai da za a ɗauka?
Ya kamata da jami'an tsaro su canza, idan sun ga wayar wanda sun kasancewa zai faɗa musu wata matsala ce ta al'umma, to su ɗauki wayar shi, ko ma me ake yi a saurare shi da ke faruwa. Saboda da lokacin da sun saka wayoyin, insha Allah ta'ala ga ba a samu wani abin da zai faru ya faru.
Wasu rahotanni na daban na cewa sojojin sun kuɓuta wasu mutane kimanin 50 da barayin suka yi garkuwa da su a yankin Bukuyum da ke jihar ta Zamfara. Mun kiran wayar kumandan ta rundunar hadarin daji Sotari domin ji ƙarin bayani. To sai dai har lokacin da muke kammala wannan rahoto bai ɗaga wayar shi ba. Kuma babu wata sanarwa da rundunar hadarin daji ta fitar game da faruwar wannan lamari. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To.
To a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Legas ta bayar da belin gwamnan babban bankin Najeriya na CBN da aka dakatar, Godwin Emefiele, kan kuɗi naira miliyan 20 bayan ya shafe makonni 6 a hannun hukumar 'yan sandan farin kaya na DSS. Ana zargin Godwin Emefiele da mallakar bindigogi biyu da harsashai 23 ƙirar Turai ba bisa da ƙa'ida ba, wani zargi da ya musanta. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu 'Yan Leman, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A hukuncin da kotun ta yanke a ranar Talata, alƙalin kotun ya bayar da umarnin a tsare Mr. Godwin Emefiele a gidan yari da ke Ikoyi, Lagos, har sai ya kammala cika sharuɗan bayar da belin sa kafin a sake shi. Jami'an DSS ne suka gabatar Godwin Emefiele yayin da wata mace take riƙe da hannunsa na hagu, yana sanye da farar jallabiya babu ko hula a kansa. A barin hannunsa na dama yake riƙe da wani ɗan jan akwati. Ya gurfana a gaban mai shari'a Owebo bayan fito da shi a cikin wata mota ƙirar Hilux a ranar Talatan nan. Tun kafin babbar kotun tarayya da ke zamanta birnin Lagos ta bayar da belin gwamnan babban bankin Najeriya da aka dakatar, sai da aka karanto masa laifukan da ake zargin sa. To amma Ms. Emefiele ya musanta laifukan da ake tuhumar sa guda biyu da suka hada da mallakar bindigogi guda biyu da kuma harsashi 23 ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shine wani zargi da rundunar 'yan sandan sirri ta ƙasa ta gabatar a gaban kotun. A lokacin muhawara cikin babbar kotun, lauyan Emefiele Daudu ya buƙaci kotun da ta bayar da belinsa bisa la'akari da cewa sanannen babban ma'aikacin banki ne a ƙasar. Kana zai ci gaba da zama a gidansa ba tare da zuwa ko ina ba. Sai dai lauyoyi daga ɓangaren gwamnatin tarayya sun yi amincewa da buƙatar bayar da belinsa. A watan da ya gabata ne dai hukumar tsaro ta farin kaya DSS.